To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, ba kuma ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuna nan dab da akwatin ku na talabijin domin jin yadda shirin namu na yau yake kasancewa. A dakta, mu ne maka barka da sake dawowa daga hutun
Yawa, barka da
Muna tsaka da tattaunawa ko kuma tambaya game da haƙƙin shi mai gida a matsayinsa na wanda yake riƙe da haƙƙin gida. Ne maka tambaya cewa lokacin da iyayenta matar tasa, ɗaya daga cikin matansa, mata biyu ne da shi ko uku ko huɗu, suka buƙaci su yi masa ko su yi wa 'yarsu ta goma shi ko su kyautata mata. A fahimta kamata a ce shi za su kyautatawa. To amma a lokacin ya kamata ya yi la'akari da matsalar da za ta iya faruwa a gidansa idan suka yi mata, lura da iyayenta sun fi iyayen sauran wato ainihin abun hannunsu, ya dakatar da su ko kuma ya nemi su yi wa ragowar tun da shi za su yi wa. Shi kuma dukkan su ƙarƙashin su suke. Kuma su iyayensa ne kamar yadda iyayen ragowar ne in dai ga mutunci. Ya kamata mai gida ya yi riko da wannan al'amari idan ya bi?
Na'am, a fahimta ta, wato a lokutan da za a ce 'yan uwa sun yi wani abu, kaman wasu lokuta ne haka wa'inda ba su kawo wata matsala haka. Kamar kana da matar farko, za ka yi ta biyu. A lokacin da za ka yi ta biyu, za ta zo da sababbin kaya da na ɗaki da sabon gyaran da za a yi ma gurin, idan ma watakila gurin ba sabon guri ba ne. To a wannan lokaci, lokaci ne wanda 'yan uwan ita uwar gida za su iya tunanin ya dace a ce sun mata wani abu ita ma na sabunta mata da kuma su ɗan rage mata jin abin da take ji na kasan harka kishi na mata. A irin wannan lokaci ina ganin cewa ba matsala ba ne don 'yan uwanta sun mata wani abu, saboda ko da waccan za ta zo za ta tarar da an yi.
Kwarai da gaske.
Da haka idan har tana son zaman lafiya, ba za ta kawo wani magana ko wani korafi cewa don me wanci take da abin da ban da shi ba.
To kaga nan sun taimaka mai gida.
Kaga nan an taimaka ma mai gida kuma wurin samun kwanciyar hankali a gidansa.
Wurin samun kwanciyar hankali a
Bayan shi kuma, idan ta riga ta shigo suna gidan tare, sai ya zan yan uwa suna so kuma su taimaka, to kuma ta wani gefe da za su iya taimakawa a masalan ba tare da an samu wata matsala ba, kamar a ce wani uzuri ya kama.
Kamar?
Uzuri na iya kamawa na yan uwa, kamar a ce ta haihu ɗaya daga cikinsu. To haihuwar da ta yi, sai aka ga cewa ai ya kamata a yi mata gyara. To sanadiyar gyaran da za a yi ma ita wannan da ta haihu, ita ma waccan yan uwanta in suna da hali za su iya ganin cewa to ai ya kamata ita ma a ɗan sabunta mata. Kaga a wannan lokaci shi ma ba za a iya samun wani ƙorafi mai kama da cewa don me aka yi kaza ko ba kaza ba. Bayan shi kuma ina ganin wanda kuma za a iya yi ba tare da an yi tunanin matsala ba, Samun wata matsala ba, shine a kamar kila a ce za a koma sabon gida.
Wata matsala.
Kila da kana wani guri inda ke dan zama, wata haya ne ko wani abu daban haka, to sai ka ce gaskiya Allah ya hore ka samu ka dan inda za a koma wanda ke mallakin kanka. To sai dai yan uwan wata sa ga cewa ai ya kamata a ce sun dan sabunta mata, za ta koma sabon gida. To zai yi waccan yan uwanta zan ba su da halin da za su iya sabunta mata. To kaga ta san cewa wannan an yi akan dalili.
Gaskiya ne.
An yi akan dalilin wannan sabunta. So ita ma kanta dai gwargwado, a idan miji zai yi wani ƙoƙari, to shi ma zai ga cewa ta karanta shi, to wance kin ga sanadiyar wannan ba su da halin da za a yi kaza, to ke an yi miki kaza, ni kuma zan taimaka in iya mata wani abu ko da wani bai kai naki ba. Still kuma za ka iya kai musu taimakawar daidai wa daida in ka samu halin iya yin haka nan. Waccan ta ƙara bayan da za ka yi, saboda mi? Allah ya sa suna da wadata a gurin su wanda za a yi mata, wanda ita ko ta yi haƙuri da abin da Allah ya bata. So a wa'annan ina ganin cewa kaman sai in mutum ya so ya sa abin ya zama wata matsala, amma ba ba zai iya zama matsala ba gaskiya idan mutum yana son gaskiya.
Matsala a tsakanin shi da
Wanda ake tunanin zai iya kawo matsala a ciki shine kamar ana zaune lafiya, sai aka samu wata 'yan matsala tsakanin matan. To irin wannan matsalar sai a fara cewa ai wance ga ta nan kaza ma ta kaza ne. To daga nan wannan sai ta fara gaya mata wanta, ai kin ji, kin ji, kin ji, yanzu ma sanadiyar kin san wance da aka yi aurenta an sai mata kaza, yanzu kin gani yanzu sanadiyar ma bani da kaza nan, a jawo abubuwa.
Yan tsurku.
Sai a zo a ce za a yi mata kaya da gayya. To kai a wannan lokacin in dai ka san da yin kayan nan yana da dalili, to bai kamata ka bari a yi ba, ko mai halin yan uwanta.
Saboda gidanka za a kawo, kuma fitinan nan kai za a tara mai ita.
Kwarai da gaske.
Kuma masalan auren nan kai a tunaninka ka yi shi ne saboda kwanciyar hankali.
Kwarai da gaske.
To duk abin da ya zam baya da amfani, to ban ga amfanin yin shi ba.
Baya da shi.
So don haka dole kai namiji ka tabbatar da cewa lallai kai ne namijin.
Kwarai da gaske.
Ba ka sanya ido ba, ko kuma ka nuna ma ita wannan cewa ai ba ni zan yi ba. Wannan ba hujja ba ne.
Gaskiya ne.
Kana da ƙarfi da za ka iya cewa dalilin kaza ɗin nan ni ga fahimta ta, to gaskiya baka da ra'ayi. Saboda me? Bata rasa abin da ya zama wajibi ba.
Gaskiya ne.
So wannan kenan daga cikin abubuwan da ke hasashen yana iya janyo matsala dangane da irin wa'annan rabe-raben da canje-canjen da mai gida zai iya ɗaukar mataki ta wannan gefen.
wanda mai gida zai iya ɗaukar To kamar misali, wannan misali guda ɗaya da ka buga mana, mun samu kusan misalai uku ta ɓangaren abubuwan da ya kamata mai gida ya kau da kansa, saboda kowa zai iya fahimta cewa ba za su iya kawo matsala a tsakanin su matayen ba, musamman in akwai fahimta, a kuma musamman gurin da ya zamanto ko dai suna tare ɗin ko suna rarrabe. To wannan misali guda ɗaya da ka kawo da shi mai gida zai iya ɗaukar mataki na wato ainihin ya hana ko kuma ya ce a'a. Shin akwai wani abu ko kuma wani mataki da zai iya ɗauka a matsayinsa na mai gida ya ga cewa tunda ita wannan za a yi mata, ba mamaki bai da ikon hanawa, saboda watakila auren da aka haɗa irin abokanai ne haka iyayensu, saboda haka bai da dama ko kuma ane masa kwarjinin da ba zai iya hanawa ba. To a wannan lokacin madadin ya hana, baka ganin in yana da hali ya kamata ita ma waccan ya yi mata, amma tare da fahimtar da wannan cewa to tun da wance kamar yadda ka ce kin ga za a yi maki, ni ina ganin ya kamata ki bani dama zan yi ma wance saboda ku zama abu ɗaya.
Na'am. Idan har zai iya zaunawa da ita waccan ɗin wadda za a yi wa, ya fahimtar da ita, saboda tana da haƙƙi ita ma kan shi.
Kwarai da gaske.
Idan har ta aminta, wallahi alhamdu yayi. Amma idan har ya zam abin na gaya maka cewa yawwa, kamar yadda muka magana akan cewa dalilin da zai sa a samu matsala shine saboda abin ana so a yi shi ne da gayya. To idan ko har ya zama abin nan dama da gayya za a yi shi, to a tunaninka za ta amince a yi waccan? Ba za ta amince ba.
Ba za ta amince ba.
Ba za ta amince ba.
Tunda ta san da biyu za a yi.
Tunda ta san ai ga dalili. So don haka shi yasa na ce idan har mai gida ya fahimci cewa abin ga matsalan, to ya yi ƙoƙarin hana abin.
Kenan dai dakta, in na fahimce ka, ko kuma in ce masu kallo sun fahimce ka, abun da zai kawo mai gida sassauci a cikin al'amuransa ya fahimci daidai da ba daidai ba shine yin adalci da kuma bayani. Duk lokacin da ya ga bakon al'amari, to ya ainihin tuntuɓi inda ke da haƙƙin fitowar bayani a cikin wannan ɓangaren domin tattaunawa. Saboda yanzu misali wannan gabar da kai magana, idan har ya ce wance to kin ji kin ji, ina godiya kuma na ji daɗin wannan, wato saboda ni da maganganu dai masu wato ainihin sanyayawa, yan uwanki suna sona, suna son ki, kuma duk wanda yake son ki to na fi shi, na fi ki son shi.
Tausarwa, sanyawa.
To ina jin daɗi kuma na gode da irin wannan wato halin girma da aka nuna mu, amma ina neman alfarma guda ɗaya. Shin abuna naku ne gaba baki ɗaya da ke da wance, shin ya kike gani ina da kaza, tunda ke kin ga za a yi maki, to ni ma dan wannan abun a madadin in raba biyu in baku, ba za ki sadaukar da shi in ma wance ba saboda kaza kaza? Shi kaga idan ya mata haka, idan har ba da biyu aka yi ba, kai tsaye za ta ji daɗi saboda an yaba yan uwanta kuma an mata daɗin baki kuma an jinjina, kuma ta san matsayinta yanzu a wurin mijin.
Za ta
Sannan kuma zai ci gaba da gode mata da jin daɗi idan yana ganin wannan gyaran da aka yi mata. Sannan ƙarin ƙarawa, idan ta yadda masa da wannan alfarma da ya nema, shi ma ƙarin girma ne a gurinta. To daga lokacin da ta nuna ɓacin ranta, to tabbas mai gida zai iya gano cewa lallai wannan abu da biyu aka yi shi. Tabbas da biyu aka yi shi, ko dai ba da biyu aka yi shi ba, to tabbas san da take masa to ba na Allah da Annabi ba ne.
Gaskiya ne.
To yanzu mun ji ɓangaren shi mai gida kenan kan abin da ya shafi ɓangaren abubuwan da za su kawo matsala da a wato sakamakon da za a samu na raba gida. A ɓangaren kayan abinci, baka hango wani ƙalubale a tattare da shi mai gida a matsayin sana wanda yake babba wurin raba gida? Ce ya kai wance can, ya kai wance can, ya kai wance can.
Amma kayan abinci in zai sau ya dinga sintiri kenan. Ya kake ganin wannan al'amari?
So gaskiya akwai, kamar yadda na gaya maka, akwai ƙalubale tun farko. A rabawan shi zai zanyo komai sai an raba. Kuma abin da ke ƙara kawo shakuwa, kusanci.
Kwarai da gaske.
Idan ya zan babu kusanci, to shakuwar za ta zama baina baina.
Baina baina haka, sai a hankali.
Yawwa. So don haka dole zai samu matsala. Matsalar da zai fara samu shine watakila ita tana da hali ko kuma ta yi wata ajiya ta kanta.
Ta ɗaya daga cikin matan.
sai ta yi Cikin ɗaya daga cikin matar, sai ta yi wani kalan abinci wanda ita ta san cewa ba a kawo mata ba ita ɗayar. To waccan ba abin da zai goge mata cewa ba kai ka siyo ka kai waccan ba.
Gaskiya ne.
Masalan, duk da ita ba za ta iya tunawa kila ita ma akwai sanda za ta ji kaza take so, ba wannan ba ne za ta sa ta yi. A'a, irin ta rufewa zai yi tunaninta kawai, ai kullun tunanin ake ai a nuna waccan ta fita. Ita ma kanta waccan din, ita ma na tunanin kenan.
Kwarai da gaske.
So don haka wannan kaga rabawan yana ƙara kawo wannan cece kucen. Ko kuma idan abincin ya ƙare watakila daidai da lokacin da wa'adin da kake bada abinci yayi, sai ya zan kila ka dan samu delay, watakila wurin aiki ko kuma wurin kasuwanci aka dan jinkirta, sai ya zan ita waccan ta samu hali ko tana dan wani abu da za ta iya yi, har ta samu labarin cewa ai waccan ta ci kaza, to tunanin zai fara zo mata ba wai na waccan ta yi wani tanadi bane ko kuma tana da inda za a taimaka mata ko a'a, kai din ne kai wa waccan kai mata ba.
Saboda ba ta
Amma sanadiyar suna guri ɗaya, to idan ma ta fara maka wani tunani, za ta dawo ta gano cewa to ai bata ga ka shigo da kaza ba. To ya aka samu kaza? Kaga da irin wannan za a samu wani zargi zai fita.
Zai fita.
Duk da kake so ka ba mutum laifi, akwai abin da babu yadda za ka yi.
Gaskiya ne.
Amma wannan tazarar ita za ta ba da tabbaci kuma ta ba da damar a yi zargin da baka iya warware kanka kai tsaye.
Gaskiya ne. To dakta, ko da ɓangaren wannan shi zarge-zarge da shiga da fice, ɓangaren sutura, tunda abu yana da yawa. Akwai ɓangaren sutura, akwai ɓangaren abinci, akwai ɓangaren su kayan ɗaki da muka yi magana a Akwai ɓangaren yara, sannan akwai ɓangaren shiga da fice, ba da umarnin fita zuwa anguwa da kuma dawowa da shi.
Da yara.
Abubuwa da yawa da za su iya kawo abin da zai sa zuciya ta hararo wani abu wanda idan da ana kusa kuma da bayani kai waye, ya zamanto ba ɓoye-ɓoye a tsakanin, tun da an riga an ce babban gida ana zaune guri ɗaya. Wance to zan ɗan duba min kaza, to ɗan duba min yaro, dan Allah taimaka yi ma yaro wanka, zan yi kaza. To wa'annan abubuwan duka akwai abubuwan wanda suke masu kyau.
Masu kyau sosai.
Wanda duk ba mu taɓo su ba, muna taɓa masu matsalan ne wanda saboda su ne suke cikin zukatan mutane, ake taɓa su domin wato ainihin a yayyafi wa zukatan mutane domin gyara sha'anin zamantakewar su ta iyali. A dakta, lokacin da mai gida ya samu kansa a cikin wannan irin tarzoma, tabbas ya kamata hankalinsa ya tashi, musamman idan ya la'akari da irin kayan abincin da zai siyo, na abin da ya siyo ana sai ya siyo shi a can, wanda in suna tare ya siyo su ya aji, to idan ya ƙare kowa zai san cewa ya ƙare lokaci ɗaya.
Sosai.
Saboda amfani ba kala ɗaya ba ne. Wani za ka gan shi yana da almubazzaranci, haka Allah ya shi.
Ba ka iya canza shi.
Ba ka iya canza shi. Wani kuma a'a, yana da tattali. Wani kuma ɗan abu kaɗan zai sai ga ya wadata. Wani kuma sai ya yi da yawa yake wadata. Kowa da hanyoyin amfanin shi. Wani kuma yana da cin abinci, wani kuma baya da shi.
Wani kuma baya cin kala abincin da wani ke ci.
Yau akwai bambancin.
Shi ma akwai wani matsala a nan.
To ka gani, ko a aljanna ana ba su neman ra'ayi, inda masu aka sa mutane a aljanna, aka kawo musu kayan abinci, su ce hadha allazi rizqna min qabl. Me yasa suka ce an kawo musu tuffa, apple, suka sake ganin wani abu dunkulalle kamar apple, sai su ce a kawo musu wani abu, hadha allazi rizqna min qabl, an ba mu irin sa. Saboda me? Wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi yana kama da juna, duk abu ne dunkulalle. To kenan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana son sauyi da launi, ɗan samu launi launi haka a tattare da shi, a kawo masa canji. To kaga wayannan abubuwa ne da ya kamata mai gida ya yi la'akari da su. A wani shawara, kowace shawara, kowane tunani ya kamata mai gida ya yi kafin ya wato ainihin raba iyalinsa, bayan mun Kawo misalai ta ɓangaren abinci, da misalai ta ɓangaren kayan ɗaki, da misalai ta ɓangaren abun da ya shafi shiga da fice, da kuma maganganu da kai ka zuwa suna dawowa, da kuma shi ƙarfin zirga-zirga na ya sai wannan ya kai can, daidai da risho sai ya sai guda biyu, buhun dawa ya sai guda biyu, in mace biyu ne kenan, in kuma huɗu ne duka sai ya yi wa'annan.
Iri guda.
Ya aje maganar lokacinsa na sai ya tashi daga nan komai dare ya je can, idan matsala ta tashi can sai an kira shi ya je can, idan matsala ta tashi nan sai an kirawo shi ya je nan. Abun hawa dole ne, lokacinsa dole ne, tunaninsa dole ne akan iyalinsa. Shin ya ya kamata, wace shawara za a ba wa mai gida a nan ɓangaren mata kenan kawai, kafin mu zo ɓangaren yara?
Na'am. To gaskiya shawarar da za a ba mu mai gida shine, na farko, ya za a iya yi mahallin ya zama guri ɗaya ko kuma kusa da kusa.
In zai yiwu.
In zai yiwu. Saboda dalilai da yawa. Kamar yadda ake faɗin, matan suna da ra'ayuka daban-daban.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuka ɗan zauna kusa, za ki fahimci ra'ayin wanci ne, ashe kaza. Ashe wance kaza ne, ba daga mai gidan ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuna kusa guri ɗaya, za ki iya fahimtar ashe kazan da ake zuwa ana ce miki game da wanci ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Idan kuna guri ɗaya, za ku samu shakuwa. Idan kuna guri ɗaya, 'ya'yanku za su tashi lokaci ɗaya, kuma suna ganin cewa ai ba ku da bambanci a tsakaninku.
Gaskiya ne.
Wani yaro yanzu in kuna wani gida daban-daban, ma tunanin zai yi ma ai gidanku daban-daban ne.
Gaskiya ne.
Ba zai ma tunanin ai abu ɗaya kuke ba.
Bai tunanin ma uban
Uba ɗaya ne.
Ƙwarai da
To sannan bayan shi kuma ta nan za ta fahimci ai ashe wanci ba ta yawan cin abinci iri kaza da kaza. So saboda me? Idan a ce ko da ƙarshe an raba ɗin, ta ji an sai ma wanci kaza, ta ai al'ada ta ce.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai a'a a don son bambanci ba ne. Bayan irin haka kuma, shi kan shi mai gida idan ana tare zai samu sauƙi.
Zai samu sauƙin zirga-zirga.
Zai samu sauƙin zirga-zirga, abincin karan kansa sai ya fi auki lokacin da ake haɗe.
Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Ba za a dinga waccan za ta yi ta dafa ta raga, wannan ta zo ta dafa ta ma yi baki, kila abincin bai isa, ta kuma dafa wani, waccan ta raga ta je ta zubar.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wancan ya zama almubazzaranci.
Kuma itacen da za a yi amfani da su, nan ana yi, can An kalanzin ne risho, nan ana yi, can
Can ana yi, ka gani? Can ana yi. Idan wata bata da lafiya, wataƙila ma baka nan, ba a sani.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin da za a iya taimaka mata a misali rashin lafiya, akwai stage inda za a iya taimaka maka, akwai lokacin da kafin a taimaka maka ka sha wahala, ko kuma ka kai limit inda ba za a iya wani abu ba. Kaga wannan duk kuskure ne.
Ƙalubale ne.
Ƙalubale ne wanda ba sai ka je zuwa nemo wani 'yan uwanta su je su kwanta da ita nan baka nan ba, tana cikin iyalinka.
Ƙwarai da gaske.
Baka tunanin wani abu.
Ƙwarai da
Duk yanda suke jin kishi ko wani abu, idan aka ce abu ne ya zo mara rashin lafiya ko wani abu gwargwado, akan aji wannan gefe a mai da hankali a ga cewa an taimaki juna.
Ƙwarai da gaske.
Bayan haka, idan masalan matsalolin da ake ƙara samu a ciki, fita, sai ta ji an ce ai wanci ta fita, amma kila ita ta nemi ta fita, ya hana.
Ya hana, ƙwarai da gaske.
Dalili wataƙila yana tunanin zai ɗanyi wasu baki an jima, in an zo ba kuwa gidan, ko wasu abubuwa daban. Wataƙila waccan ta fi sati ɗaya kila tana neman shi, ke kila je kika yi magana, waccan bai saurin ba ta dama ba, sai kaza. Da suna haɗe, zaki ji cewa kai, ni na fa neme shi in na so in je wuri kaza, gashi har yanzu. Ran duk aka ce ya bar ki, ta san da cewa ai ba yau kika yi magana ba.
Gaskiya ne.
So kaga irin wannan abubuwa ne wanda ya kamata masalan a yi ƙoƙarin ganin cewa an kusantar da iyali guri ɗaya, saboda kai kanka samu sauƙi, kuma su karan kansu su ƙara samun shakuwa saboda ta fahimta.
Sai in ana To, dakta, da wannan shakuwa da fahimta za mu sake garzaya mu je hutun rabin lokaci. Idan mun da insha Allah za mu ci gaba. Masu kallon mu, da fatan ba ku yi gajiya ba, kuna dab da akwatunan ku na talabijin kuma kuna ganin yadda tattaunawa mu take kasancewa, da fatan ba za ku kosa ba. Za mu sake zuwa hutun rabin lokaci, sai mun dawo. Ku huta lafiya.